Na zo ne wannan bidiyon, ga kuma wani yana processing. So wannan dai ita ce takaitaccen hanyar da zaka bi ka samu kuɗi ta hanyar investing. So ga hanyar da successful, suna biya immediate idan kai withdraw. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu neman naira platform, so ga wani sabo yau aka launching nasa 20 ga wannan watan, 20 ga watan Satumba. Kamar da gani, ga nan sabo ne. Idan kana da ra'ayi, zaka iya zuwa ka yi rajista, ka investing, ka fara cin riba. Kamar da gani, ga yanayin tsare-tsaren sa nan a nan gurin. So ana fara da ₦3,000 ne, sannan kuma minimum withdraw ₦1,000 daily income. Abin da zaka dinga samu, zaka samu welcome bonus na ₦500, sannan kuma kullum zaka na claiming na naira ɗari ɗari. So kuma minimum investing ana fara ne ₦3,000. So idan kana da buƙata, ka duba description na wannan bidiyo, zaka samu link na wannan website din da zaka samu kuɗi a platform din. Idan baka san description ba, ka taba sunan bidiyon na haka, description ya bayyana, sai ka taba link ɗinka kamar haka. Gashi na taba nawa kamar da kuke gani. So bara ya buɗe mana mu gani. So da ran ya buɗe maka, zai kawo ka nan inda zaka yi registration, zaka yi filling na wannan form ɗin kamar da kuke gani. So a nan gurin zaka sa lambar ka complete, kar ka ce ziran farko, sai ka sa password a nan, sai ka maimaita password. Wannan referral code din sai ka bashi kawai, sai ka danna register. So dan kan akan register, zai buƙaci ka login. Zaka sake sa wannan lambar da kaka sa a nan gurin, zaka sake sa ta a nan gurin, sai ka sa password din da kaka sa, sai ka danna login. Ni ga nan zan yi login na account ɗina, shikenan zaka ga maka login successful. So ga nan yayi successful kamar yadda gani. So sai ka zo ka danna ina ka ce recharge a domin ka yi deposit, ka yi participating na kuɗin ka misali. So sai ka danna recharge nan. Dan kana akan recharge kamar da kuke gani, so sai ka zaɓi amount ɗin da zaka iya tura, wanda zaka iya fara da shi. Zaka iya fara da ₦3,000, ya danganta da yanayin ƙarfin ka, 5,000, 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, ga dai 200, 500, ya danganta da yanayin ƙarfin ka. Duk wanda kake so sai ka zaɓa. So ni bara muku misali, kasancewar misali ne, bara muku ₦3,000 nan. Idan ka zaɓa 3,000 nan, sai ka danna proceed. So dan ka danna akan proceed, zaka ɗan jira shi wuce, zai kai ka inda zaka je kai payment gateway kenan. Zaka jira ya buɗe maka. Bara ya buɗe mana magani. Kenan zai baka wannan account number kamar da kuke gani. Wannan gashi nan Wema Bank, zaka je ka tura kuɗin a wannan account number. Gashi nan, sai kai copy, ga account name din gashi nan, kuma ga amount din da zaka sa, ga narration. Sai ka je ka fita ka shiga cikin mobile app naka misali, sai ka copy na wannan account number, gashi nan ne copy, sai ka shiga mobile app naka misali kamar haka. Ba mai amfani da PalmPay. Cikin PalmPay sai ka danna aka to bank ɗin nan, sai ka je ka tura musu. Gashi nan danna akan to bank. So bara mu je mu transfer kenan. So dan kana akan to bank, zaka zo ka yi pasting na wannan account number da ka kwafo, zaka yi pasting nashi a nan gurin. Okay, bara ƙarasa buɗe. Sai ka yi pasting na wannan account number da ka kwafa a nan gurin. So ga na pasting, sai ka nemo bankin Wema ne, sai ka zo ka nemo Wema a nan gurin. Wema gashi nan. So za ka ga zai fito maka da sunan da yake kan account ɗin. So idan bai fito maka da shi ba, sai ka ɗan wajen one ɗin nan ka ɗan cire ta, ka sake mai da ita kamar haka. So sai ka jira shi, shikenan za ka ga fito maka da sunan Flutterwave, ga nan, ga sunan da ke kai, sai ka danna next, sai ka danna confirm. A nan gurin sai ka sa amount ɗin. Amount ɗin da ka zaɓa shi zaka saka, da aka rage, sai ka minimizing, ka ƙofa wannan narration ɗin. Dole sai ka ƙofa narration ɗin nan, ka zo ka sa musu, sannan za su gane eh za su samu kuɗin ka. Sai ka copy na narration ɗin. So sai ka zo ka yi wajen note ɗin nan, sai ka zo ka yi pasting na wannan narration ɗin kamar da kuke gani. So ga nan zan yi pasting na narration ɗina. So ga nan na sa, sai yanzu in danna next kamar da kuke gani. Sai yanzu in danna next. Narration ɗin yayi ba, sai ka danna next. To dan ka danna akan next, zaka jira shi kaɗan, bara ya wuce mu gani. So dan ya wuce, sai ka zo ka sa pin naka, sai ka danna pay, sai ka zo ka sa pin naka wani kake transfer. Misali zan sa pin ɗina kamar haka. So dan ka sa shi kenan, ka yi transfer, sai ka minimizing, ka koma can na kai payment ɗin, sai ka zo ka danna "I have paid" ɗin nan. Ya zama dole ka danna wannan "I have paid" ɗin. So dole sai ka danna, sai ka danna "I have paid". So ga nan danna akan "I have paid", shikenan. Ga nan recharging ɗina yana yin recharging. Ga nan kamar kuke gani. Sai na ɗan yi back kamar yadda kuke gani. Zan ɗan jira na tsawon minti 1 ko 2 haka, za ku ga sun samu kuɗi na a ciki. So ga nan, bara mu shigo ciki mu gani. So bara mu dawo inda aka ce mine ɗin nan. So za mu zo mu ɗan yi refresh. So sai ka refresh. Misali ga nan refresh. So za ka jira dan ka yi refresh ɗin nan, za ka ga kuɗin naka sun hau a balance naka a nan kamar da kuke gani. So sai ka zo ka danna inda aka ce product ɗin nan a domin ka yi investing, ka fara samun riba. Sai ka danna aka ce misali, sai ka danna aka ce home ɗin nan, wannan wajen home ɗin nan, sai ka zo ka danna shi. So dan ka danna akan home kamar da kuke gani, za ka ɗan jira shi kaɗan. To da ya wuce ma, za ka iya join na Telegram nasu a domin ka ke samun update. Bari in cancel. So ga fraud, yanayin fraud ɗin su misali, yanayin package ɗin su misali kamar da kuke gani. So nan ga na ₦3,000, wani in ka sai ₦3,000 za ka ke samun 800 800 kullum daily income. So har zuwa ranar da za su tashi kenan, za ka ke samun 800 800. Ga nan Iya na tsawon kwana 20, amma ba laifi wannan kwana 20 din ba. So za su iya su yi kuma za su iya kin yi, ko ba haka ba? Sai ka danna buy ɗin nan a domin ka siya. Iya na kuɗin da ka zaɓa za ka danna buy. Misali na 3,000 ne, ka danna buy. So in na 5,000 ne, gashi ne, sai ka danna buy. Misali mu na 3,000 za mu yi, sai mu danna akan buy. So dan ka danna akan buy, za ka jira shi kaɗan ya siyan maka. So gashi nan yayi, mun yi purchasing successful kamar da kuke gani. Gashi nan mun siya. Yanzu duk bayan 24 hours, kamar da kuke gani a nan gurin, za mu zo mu ke samun riba 800 takwas. So minimum withdraw 1,000 ne. So idan ka gama siya, kai wannan participate din, sai ka zo ka aka ce mine ɗin nan a domin ka je ka withdraw in ka samu riba a ciki. Sai ka danna mine ɗin nan. So na kan akan mine kamar da kuke gani. So gashi nan, bara mu jira ya wuce. Zan ɗan yi scroll down. Ga yin gurin aka ce withdraw. Wannan withdraw din sai ka taba shi. Sai ka taba akan withdraw ɗin nan kamar da kuke gani. Sai ka zo ka yi adding na bankin ka. Ni ga already na yi linking din account ɗina na banki na kamar da kuke gani. Gashi nan na yi linking ɗin shi. Kai ba nan baka ba, sai kai linking ɗin. Misali sai ka zo ka sa amount ɗin da zaka cire, minimum naira 1,000 ne. Sai ka misali na sa 1,400. Misali zan cire 1,400 kamar da kuke gani. So sai ka danna withdraw. Idan ka danna akan withdraw, za ka ga yayi withdrawing successful. Ga nan yana processing, bara mu je a saka mana. Kamar da kuke gani, gashi nan withdraw din yayi successful kamar da kuke gani. Gashi nan duk wannan ne a baya kafin na zo ne wannan bidiyon. Ga kuma wani yana processing. So wannan dai ita ce takaitaccen hanyar da zaka bi ka samu kuɗi ta hanyar investing. So ga nan dai successful, suna biya immediate idan kai withdraw.